الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, alhamdulillah, yau ranar 19 ga watan Shawwal, hijira shekara 1447, ranar 7 ga watan 4, miladiya 2026. Za mu tashi a darasi na 44 daga cikin darussan wannan littafi mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Al-Hafiz Abdul Halim Ibn Abdul Qawi Al-Mundhiri, wanda ya rasu a shekara ta 656 bayan hijira. Wannan littafi ne shahararre daga cikin littafan da malaman hadisi suka rubuta domin kwaɗaitarwa akan ayyukan alkhairi wanda za su ƙara maka kusanci zuwa ga mahaliccinka, da kuma gargaɗi akan ayyukan da ba su dace ba, wanda idan ka aikata su za su nisanta ka daga mahaliccinka. Alhamdulillah, darasinmu kenan na 44 daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a nan unguwar Sarki, Kaduna. Babin shine at-tarhibu min itiyanil masjidi liman akala baslan. Babin yana gargaɗi, yana tsoratarwa ga wanda ya ci albasa ya zo masallaci. Mutum ya ci ɗanyar albasa, bakin shi na warin albasa, ya shigo masallaci yana magana, warin albasa na damun mutane. Aw suman, ko kuma tafarnuwa, mutum ya ci tafarnuwa ya zo yana ya shigo masallaci, ka ji warin tafarnuwa na tashi. Au kurasan, ita ma nau'i ne, jinsi ne na wa'annan albasa, tafarnuwa ɗin, yadda kaga suna tsirowa, suna da jijiyoyi a ƙasa da suke zuƙar ruwa, suna da ganye a sama ɗan ƙwallo haka, shi ma haka a wannan kuras yake. Au fajalan, shi ma fajal, duk dai jinsi ne na wa'annan a kayan lambu wa'anda suke da wari, dangin su albasa da su tafarnuwa. Wa nahwa zalika mimma lahu ra'ihatun kariha, da ma ire-iren wannan daga abubuwan da suke da wari. Duk wani abun da ke da wari, mutum in ya ci ya nisanci masallaci. To kaga wayannan abubuwa da aka lissafta fa na halal ne, ba wai an haramta cin albasa ba ne, cin albasa halal ne. Ba an haramta cin tafarnuwa ba ne, cin tafarnuwa halal ne. Amma duk da har yake cin su halal ne, aka ce idan kuma ka ci kada ka shigo masallaci. Za mu cikin hadisan da aka kawo, wani ma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in aka ji mutum ya ci tafarnuwa ya shigo masallaci, sai a ɗauke shi, sai a raka shi har makabarta, har baqi'a, sannan a raka shi can a aje shi, sannan a dawo masallaci, shi kuma a bar shi a can. To kaga duk da yake fa cin tafarnuwa ba haramun ba ne, to yaya kuma wanda zai ci abin da yake cin shi haramun ne, ko shan shi haramun ne, ko kuma zuƙan shi haramun ne, kuma ya zo masallaci? Mutum ya sha sigari, kayan shi, tufafin shi na warin sigari, bakin shi na warin sigari, ya shigo cikin masallaci, ya shiga cikin jama'a. Ko kuma kanikawa ne, mutum bakanike ne yana neman halal, sana'an kanikanci sana'a ce mai kyau, sana'a ce wacce musulunci ke ƙarfafa mutane a kai, technology ne irin na zamaninmu, dole a samu waɗanda yake sun iya wannan aiki a cikinmu, dole a samu waɗanda suke sai da spare part na wannan waɗannan motoci da mashina a cikinmu, dole a samu. Kuma an samu ci gaba yanzu. A da shekaru kaman 30 baya, kusan zai yi wuya ka samu wani shago na musulmi wanda yake sai da spare part na mashin ko na mota ko kuma electronics, shekara 30 baya. Amma a yanzu alhamdulillahi za ka samu. Alhamdulillahi, gashi nan ko ina mutanenmu sun kama sana'o'i Wannan abin yabo ne. To amma duk da yake kun ji ana yabon sana'a ta bakanike, to kuma ana so a nuna bakanike ladabi na zuwa masallaci. Kada bakanike yana kanikanci ya ce zai tara sallolin shi, wai zai tara azahar da la'asar, sai ya gama aiki ƙarfe 6 sannan ya wanka, ya wanke jikin shi, ya azahar da la'asar. Ba daidai ba ne. Ya kamata bakanike ya tanaji abin da zai dinga yin alola, ya wanke hannayen shi idan lokacin azahar yayi, ya wanke hannu, ya samu wata jallabiya ya aje ta, ya sagale ta a shagon. Idan lokacin sallah yayi, sai ya wanke hannu, ya alola, sai ya sanya wannan jallabiyan, ba sai fara ba, ko baka ce, sai ya sa ta akan kayan jikin shi, sai ya zo ya shiga sahu ayi sallah da shi. Idan kuma bai da wannan, sai ya samo cikin yara da suke aiki a wurin shi, sai ya samo yaro ɗaya ko yaro biyu, sai su yi alola, su zo da kayan nasu mai maiƙo ɗin, sai su yi sahu daga gaba, daga ɗan gefe, yadda ba za su matsi jama'a su shafa musu baƙin mai ba. Amma yanzu ka sanya fararen kaya ƙal, sai wani bakanike yana neman halal, malam yayi kace-kace da mai na neman halal, to kuma sai ya zo ya maka kafaɗa da kafaɗa, idan sahu da idan sahu. Kaga ko ya gama ka da aiki. In an gama kafaɗa da kafaɗan nan, lalle kam za a yi omo da haifo, su kuma za su zo su yi nasu kafaɗa da kafaɗan ɗin. In ma sun fita kenan, wata rigar sai dai ka ba da ita. Eh, dan giris in ya riga ya shiga wata rigan, ai sai dai ka ba da ita kawai. Eh, shi kuma sana'a shi ce, kuma sana'a ce wacce malaman mu suka yi ta kwadaitarwa a koya, a shiga, a yi, a yi, kuma gashi ana yi. Kaga dole a yabe su akan wannan sana'a, dole a ƙarfafa su akan wannan sana'a da suke yi, amma kuma a koya musu cewa lalle sallan jam'i ba a wasa da ita. Sai bakanike ya samu yaro ɗaya ko biyu cikin yaran shi, in an kira sallah sai ya ce, "Zo mu je masallaci." Idan bai zo da kayan canzawa ba, ba ga sahu nan har bakin ƙofa ba, sai su tsaya daga nan bakin ƙofa, su biyu su tsaya, sun jona sahu kenan, su ma suna sahu na farko, sai su jam'i lafiya lau cikin jam'i. In kuma ya samu wata jallabiya da ya sagale ta a shago, daga an yi hayya ala sala sai ya ɗauko jallabiyar nan ya sa, sai ya zo ya shiga sahu, a daidaita sahu da shi a yi sallah. To kaga fa wannan duka abubuwan da yake halal ne, amma musulunci ke cewa kar a cutar da masallata da abin da yake halal. Ranan Lahadi aka rufe karatu ko, sai ina komawa gida sai na kuɗin cizo a jikin farar rigata, sai na ce na tuna inda na zauna. Inda na zauna dama in ana zama a nan wurin ana ɗaukan kuɗin cizo. Subhanallah, abin da akwai takaici cewa masallatai da makarantun Islamiyya suna ɗaya daga cikin wuraren da ake ɗiban kuɗin cizo. Abin akwai takaici sosai. Idan ka zo masallaci, ka yi ƙoƙari ka ɗan dinga kiyayan wuraren jingina. Ban ce masu jingina su tashi ba, kun jingina abunku, amma dai kam bayan an jinginan nan, so da yawa kuma ana samun arziki a wurin, saboda shi kuɗi ai abin so ne. To madalla, to zaka gani in dai ba masallatai nan, Sultan Bello masallacin masu kuɗi ne, la'alla suna fumigating, liman na mu fumigation lokaci bayan lokaci, amma dai in dai ba haka ba kam, eh, zaka ga ka zauna in dai wurin da ake jingina ne, to wani ya tashi daga bacci da rigan shi ta bacci da ya taso daga kan katifa, kawai zai yi alola ne ya taho masallaci. Daga an idar da sallah zai ja gefe ya jingina da bango ya fara jan carbi. To duk ƴaƴan shi da ya taho da su daga kan gadon nan zai aje su, ya bar su riko a masallaci, sai ya ƙara gaba, ya bar su kenan har abada. To kai kuma idan ka zo ka zauna a wurin, kai ma an baka ƴaƴan riko, sai ka je ka ci gaba da kiwo a gida. To duka waɗannan abubuwa, tsafta abu ne wajibi a addinin musulunci. Abubuwan da yake na halal in zai cutar, an ce ka nisanci masallaci da shi. Da haka mu kiyaye, tsafta tana da kyau. Mu daina wasa da maganan kuɗin cizo a gidajenmu. Mu kiyayi maganan kuɗin cizo a gidajenmu. Mutum ya zo masallaci ya kawo kuɗin cizo masallaci, wanda bai da shi ya ɗiba ya tafi da shi gida, daga baya a shiga gumurzu kuma.
Ai ta fama kafin ya rabu da wannan kuɗin cizon. To da Allah mu ƙoƙari mu kiyaye wannan, duk yana ƙarƙashin cikin wannan babi. Dan na kula malamanmu duk da suke rubutu na zamanin da ba sa rubutu akan irin waɗannan matsalolin, la'alla saboda yanayin masallatansu. Masallatansu yashi ne a masallacin. To kaga babu inda kuɗin cizo zai shiga cikin yashi ya zauna ya abin nan ya rayu, saboda yashi ne. Mu masallatanmu yanzu carpet ne na zamani. Da haka mutum yana zauna yana zama kuɗin cizo zai shiga tsakani ya zuba kwai a wurin, shikenan ya samu gida. To la'alla shi yasa malamai duk littafan da nake karantawa ban taɓa ganin littafin wani malami ya yi gargaɗi akan matsalan kuɗin cizo a masallatai ba. Duk da yake a zamanin su akwai kuɗin cizon, amma yanayin masallatansu zaka ga daban da namu. Masallacinmu yanzu ka gani wani ɓangaren in ka kalla za a ga bango ne da fenti, wani ɓangaren in ka kalla za ga katako ne, wani ɓangaren in ka kalla za ga ƙarfe ne, wani ɓangaren in ka kalla za ga menene, tiles ne. Masallatanmu za ka ga babu abin da babu saboda yanayi na zamani, yadda gidajenmu ke da kyau muke so mu ga masallatanmu su ma suna da kyau. To wannan tambihi ne akan wannan babi, lalle mu kiyaye haƙƙoƙin ƴan uwanmu masallata. Duk wani abin da mutum in ya kawo masallaci zai iya zama cutarwa ga waɗanda suke zuwa masallaci, to mutum tun daga gidan shi ya ƙoƙari ya gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce, من أكل من هذه الشجرة, duk wanda ya ci wannan shuka, an ce mata bishiya, duk da yake mun san tafannuwa kaman albasa take, yar karama ce, amma tana da jijiyoyi da take zukar ruwa, sai aka ce mata bishiya, ya'ani asum, wato tafannuwa. Fala yaqrabanna masjidana, duk wanda ya ci tafannuwa kar ya kusa da masallacinmu. Ma'ana in zaka ci tafannuwa kana iya ci bayan sallan asuba, amma kafin azahar kar ka ci. Kana iya ci bayan sallan azahar, amma kafin la'asar kar ka ci. Kana iya ci bayan sallar la'asar, amma kafin magariba zuwa isha'i kar ka ci. Idan aka yi isha'i kana iya ci daga nan har zuwa dare kafin sallan asubahi ta ɗan sake ka. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: فلا يقربن مساجدنا. وفي رواية لهما: فلا يأتين المساجد. وفي رواية لأبي داود: من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن المساجد. Duk dai magana ɗaya hadisin ke yi akan tafannuwa tana da wari, ba a so mutum ya ci tafannuwa ya zo masallaci, zai cutar da mala'ikun Allah, zai cutar da bayin Allah masallata. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن ولا يصلين معنا. Duk wanda ya ci wannan bishiya tafannuwa to kada ya kusance mu kuma kada ya zo sallah tare da mu, saboda annabi yana tare da mala'iku, mala'iku ba sa son warin tafarnuwa. رواه البخاري ومسلم. ورواه الطبراني ولفظه قال: إياكم وهاتين البقلتين, kashedun ku da wa'annan vegetables, su ne baqal. Baqal ko shukoki na lambu su ake cewa baqalu, irin su tafannuwa din, su albasa, su alayyaho. Qalu du'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Min baqaliha shine ganyayyaki, su alayyaho ne, su yakuwa ne, su menene. Min baqaliha wa qissaiha, qissa'u shine gurji, an san gurji ko kokomba, to shine wa qissaiha. Wa fumiha kuma alkama kenan. Wa adasiha shi kuma adas, na taɓa zuwa da shi wata rana wurin karatu, a girman shi kaman bai wuci girman dawa ba, ƙwayar dawa haka, amma kaman wake ne, yana da ɓawo shi ma irin na wake, kuma idan aka sirfe shi aka cire ɓawon aka yi miyan shi kaman miyan wake yake. Wa adasiha kenan. Wa basaliha kuma albasa. Wannan Yahudawa ne, ana ba su naman tantabara da zuma, suka ce wai ta ishe su a dinga ba su alayyaho da kwakwamba da alkama da wake Da albasa. Yahudu kenan, su ba a musu gwaninta. To almuhim, mahallu shahid dai shine min baqaliha ko? To iyyakum wa hatayn albaqalatayn kenan, wa'annan shukoki na lambu guda biyu, almunattinataini, wa'anda suke da wari, an ta'kuluhuma wa tadkhulul masajid. To kaji, kar ku ci ku shiga masallaci. Idan kun ci to ku tsaya a gida. Kada mutum ya ci wa'annan shuke-shuke masu wari, kuma bayan ya ci ya ce zai zo mana masallaci, a'a, sai ya tsaya a gida. Fa in kuntum labudda akiluha, idan ba makawa sai kun ci, akiluhuma faqtuluhuma bin nari qatlan, to ku tabbatar kun dafa su sun dahu tukunna. To sannan kaga idan tafannuwa ta dahu, kaga ba za a ji warinta ba gaba ɗaya. Amma tafannuwa lalle kaman yadda masana suke cewa, wato kusan babu antibiotic mai ƙarfin irin ƙarfin tafannuwa. Antibiotic ne mai ƙarfin gaske, kawai sai dai warin ne. Warin, amma lalle tana da ƙarfi. Duk wani ɗan ƙaramin sanyi-sanyi da yake damunka, a'a, ina malam, in dai da tafannuwa to za a ga babu matsala. Duk wani ƙaramin sanyi, kana mota AC, kana office AC, kana gida AC, to in dai kana ɗan afa tafannuwan nan, to za ka ji kawai. Sai dai matsalan dai, duk inda ka zauna a ɗaki, aka ɗan kulle ɗakin nan na awa 1, awa 2, to duk wanda ya shigo zai san mai cin tafannuwa ya shigo ɗakin nan. Na'am. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akala basalan, wanda ya ci albasa, aw thuman, ko tafannuwa, falyatazilna, ya nisance mu, aw falyatazil masajidana, ya nisanci masallatan mu, wal yaq'ud fi baitihi, ya zauna a gida. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Wa fi riwayat li Muslimin, man akala al-basla, man akala al-basala, duk wanda ya ci albasa, wa thum, da tafannuwa, wal kurrath, shi ma na ga muku nau'i ne na albasa, irin albasa mai lawashi, fala ya qarabanna masjidana, kar ya kusa da masallacin mu, fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu Adam, domin mala'iku suna cutuwa daga abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. To kusan abin da ake buƙata na hadisai da za a karantar da mu a wannan babin, wayannan hadisan fa duk sun wadatar. Sai dai kawai ga ɗabi'an malamin yana ƙoƙari ya karaɗe wayannan littattafai namu, ya ga cewa ya ɗebo hadisai da yawa, amma iyaka nan ma ya wadatar. To za ga in ya kawo hadisi ɗaya biyu ingantattu, to yakan kawo waɗansu hadisai waɗanda malaman hadisai kan iya ce musu da'ifi ne saboda isnadinsu, amma ainihin karatun ya riga ya tabbata. To ga wannan wanda za mu karanta, akwai magana kan isnadin shi, amma kuma dai karatun mun riga mun tabbatar da shi ta hanya ingantacciya. Wa fi riwayatin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an akal al-basal wal kurras. A wata riwaya annabi ya hana cin albasa da irin albasa mai lawashin nan. Fagalabatna al-hajatu, buƙata tafi ƙarfin mu, fa akalna minha, muka ci, saboda suna buƙata garin su ƙasashen Larabawa lokacin hunturu, to ana sanyi sosai da sosai, yadda lokacin zafi ake zafi sosai da sosai, suna buƙatan abin da zai dinga kashe wannan sanyin. To kuma babu kaman tafannuwa in dai wurin yaƙan sanyi ne. Faqala, sai ya ce, man akala min hadhihi shajaratil khabitha fala yaqrabanna masjidana, wanda ya ci daga wannan mummunan bishiya kar ya kusa da masallacin mu, fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu an-nasu, domin lalle mala'iku suna cutuwa daga abin da mutane ke cutuwa da shi. Rawahu Tabarani fil Awsat was-Saghir wa lafzuhu qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala man akala min hadhihi al-khadarawat, duk wanda ya ci daga wayannan vegetable din, wayannan kayan lambun. Su wane ne kayan lambun da ake magana a kai? Asum, tafannuwa, wal basal, da albasa, wal kurraf, wal fujul. Duk dai za ku gansu dunkulallu ne, suna da jijiyoyi a ƙasan su, suna da lawashi a saman su. Fala yaqrabanna masjidana, kada ya kusa da masallacin mu.
Fa innal mala'ika tata'adha mimma yata'adha minhu banu Adam, domin lalle mala'iku suna cutuwa daga abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Warwatuhu thiqatun illa Yahya bin Rashid al-Basri. Wannan shine a rawi guda ɗaya a cikin isnadin wanda malaman hadisi suka yi magana akan shi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم الثوم والبصل. Cewa والبصل, an ambaci tafarnuwa da albasa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal kurras, da ainihin nau'i na kurras. Wa qila, aka ce, ya Rasulullahi, wa ashaddu zalika kullihi thum, wanda yafi kowanne ƙarfi shine tafannuwa. Tafannuwa tafi ƙarfi ya Rasulullahi, tana da ƙarfi. Afatuharrimuhu ya Rasulullahi, to ka haramta mana cin tafannuwa ne? Kaga sahabbai sun hutar da mu, sun yi tambaya. Ka haramta mana cin tafannuwa ne ya Rasulullahi? Afatuharrimuhu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbai, kuluhu, ban haramta shi ba, ku ci gaba da ci. Man akalahu minkum, amma duk wanda ya ci tafannuwa daga cikin ku, fala yaqrab hadha almasjida, to kar ya kusa da masallacin nan, hatta ya dhahaba rihuhu, sai wannan wari ya tafi, minhu, daga gare shi. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annahu khataba yawm jumu'a. Umar yayi huɗu ranan juma'a, fa qala, ya ce fi khutbatihi, thumma innakum ayyuhan nasu, sannan ya ku mutane, ta'kuluna shajarataini, kuna cin wa'insu shukoki guda biyu, fala arahuma illa kabisataini, ni a tunanina wa'annan shukoki ba su da kyau, albasal, albasa, wasum, da tafannuwa. Laqad ra'aytu Rasulallah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza wajada rihahuma min ar-rajuli, idan aka ji warin tafarnuwa a jikin mutum, fil masjidi, a masallacin Madina, amara bihi, sai annabi ya sa a kama wannan mutumin, fa ukhrija ila al-baqi'i, a fita da shi har zuwa makabartan Baqi'a, sai an raka shi makabarta a ce to tsaya anan. Kaga dai a lokacin daga masallaci zuwa Baqi'a aƙalla dai zai yi daga nan zuwa signboard misali, daga nan ai sai bus stop ɗin unguwan Kanawa ko sai bus stop ɗin NDA, daga bus stop ɗin NDA sai bus stop ɗin signboard ko, to zai yi signboard daga masallacin zuwa Baqi'a zai yi kaman daga nan zuwa signboard misali. Bede zai yi kaman kilomita 1 ko da ɗan motsi kaɗan, la'alla ba zai ƙarasa kilomita 2 ba. Za a ce to a kai shi can ya tsaya a can, tunda ya ci tafannuwa, sai ya je can ya tsaya har sai warin tafannuwan ya tafi. Faman akalahuma, duk wanda ya ci su, falyumithuma tabakan, to ya kashe su da dahuwa, su dahu su tukus yadda ba za su yi wari ba. Rawahu Muslim wan Nasa'i wa Ibn Majah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, man akala min hadhihi shajarati thum, duk wanda ya ci wannan shuka ta fannuwa, fala yu'dhiyanna, kar ya cutar da mu, biha, da ita, fi masjidina, a masallacin mu, haza, wannan. Rawahu Muslim wan Nasa'i wa Ibn Majah wal lafz lahu. Wa an Abi Tha'labah radiyallahu anhu annahu qala innahu ghaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Khaybar. Wannan sahabi ya ce shi yana cikin dakarun da suka je yaƙin Khaybar a shekara ta 7 bayan hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kafin mu karanta wannan, wani magana tana raina, ina zici-zicin na yi ta sai na sha'afa. Hadisi biyu kafin wannan da aka ce Umar ibn al-Khattab ko? To za ku gani so da yawa kafin ku ji an ruwaito hadisi an ce an Umar ko an Abi Bakar ko an Usmana ko an Ali, za a ga cewa ana daɗewa kafin a ruwaito hadisai daga gare su. Haka ne ko? Za ka gani ko ka ji an ce an Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha, za ga ana daɗewa. Domin kaman kaga Fatimata radiyallahu anha ta yi wafati ne wata 6 bayan wafatin mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To a wata 6 wani abu ya canja ne na addini wanda sai an ce wa mutane ga yadda za su yi a wata 6 bayan wafatin Annabi? Kuma yana nan yadda yake. Kisa ka gani ba a ruwaito hadisan Fatima radiyallahu anha da yawa ba. Abubakar radiyallahu anhu za ga kaman ma bai da hadisai, saboda Abubakar shi ma shekara 2 yayi da watanni kalilan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a lokacin da Abubakar yayi wafati, sahabban nan al'asharatu al-mubashsharuna bil janna kusan gaba ɗayan suna nan, kusan duk suna nan. Dan haka zaka ga cewa yanzu Abubakar radiyallahu anhu wa zai koya wa sallah? Umar zai koya wa sallah, ko Usman, ko Ali, ko Abu Ubaida, ko Sa'ad ibn Abi Waqqas, ko Sa'id ibn al-As, ko Abdurrahman ibn Auf, ko Talha ibn Zubair, Talha ibn Ubaidillah, ko Zubair ibn al-Awwam, ko Aisha radiyallahu anha, ko kuwa Hafsa. To sai ga cewa to ai duk waɗanda suke nan su ma da su aka yi musulunci. To Abubakar radiyallahu anhu abin da Annabi ya saba yi kawai sai ya ci gaba da yi. Kaga bai da buƙatar yazo ya ce muku Annabi ya ce kaza, dama tare kuka ji da shi din. To kaga shi yasa za ga hadisan Abubakar ka neme su ma ka rasa. Hadisan Umar kaga yau gashi nan mun ce wa an Umar, to sai ga kafin a ce wa an Umar da dadewa. To shi ma Umar radiyallahu anhu sanda yayi wafati shekara 13 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manyan sahabbai wa'annan al'asharatul mubashsharuna bil janna guda biyu kadai suka rasu, daga Abubakar sai Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, su kadai suka rasu. Amma lokacin rasuwan Umar, Umar na nan, Usman na nan, Aliyu na nan, Abdurrahman na nan, Sa'ad bin Abi Waqqas na nan, Sa'id bin Zaid yana nan, Talha bin Ubaidillah yana nan, Zubair ibn al-Awwam yana nan. Nawa kenan? Takwas. Waye da waye baya nan? Abubakar da Abu Ubaida su ne 10. To lokacin da Umar zai wafati, al-asharatul mubashshirun bil janna duk suna nan, mutum biyu ne kaɗai cikin goman ba su. To wa zai koya wa sallah bayan duk tare suke yi? Dama tare suke yi. To sai ka gani hadisan Umar sai ka ga ba su da yawa. To sai ka zo ka gani hadisan Usmanu sai ka ga shi ma ba su da yawa. Sai ka ga hadisan Sayyidina Ali, tunda shi yayi wafati shekara 39 da wata shekara 29, 29 ba 39 ba, shekara 29 da wata 6 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ali ya wafati. To sai ga shi ma hadisan shi babu yawa. Amma sahabban da suka kai shekara 50 bayan wafatin Annabi, to shekara 50 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai wanda ma aka haifa bayan wafatin Annabi yayi shekara 50, ai shi kanshi ya zama babba ko? To sai ka gani a lokacin an samu waɗanda ba su ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba su ga manyan sahabbai ba. Don haka lalle lokacin ana buƙatan a zage damtse, ai ta faɗa wa mutane ga yadda Annabi ya rayuwa, saboda mutanen da suke nan shekara ta 40 bayan hijira, shekara ta 50 bayan hijira, shekara ta 60 bayan hijira, ai ba su ga Annabi ba, ba su ga kuma manya-manyan sahabban ba. To shi yasa sai kaga Abdullahi dan Umar yana nan, sai ya zage damtse ya fara karantar da hadisai. Sai kai ta ji ana cewa an Ibn Umar. Abu Huraira yana nan, ya zage damtse ya dinga karantar da hadisai, sai ka ji ana ta an Abi Huraira. Abdullahi bin Abbas yana nan, ya zage damtse ya dinga karantar da hadisai, sai ka ji ana ta Abdullahi bin Abbas. Aisha radiyallahu anha ta wafati bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shekaru kusan 45, sannan Aisha radiyallahu anha ta wafati a shekara ta 58 bayan hijira. 58 in ka cire shekara 11, saura nawa? 47 ko? To Aisha radiyallahu anha sai bayan shekara 47 Da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ita ta wafati. To ka gani ai ta yi shekarun da yake lalle waɗansu sun zo sun shiga musulunci, har sun girma a musulunci, sun ma fara yin furfura a musulunci, amma ba su ga Annabi ba. Amma ita ga ita tana nan, ita kawai mai ɗakin Annabin tana nan. To sai ka ji hadisan Aisha ya yaɗu da yawa. To yanzu don Allah, za ka yi adalci idan ka ce za ka kwatanta yawan hadisan Sayyida Fatima radiyallahu anha, wacce ta wata 6 kaɗai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma hadisan Sayyida Aisha radiyallahu anha, wacce ta shekara 47 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda ya yi wata 6 yana cewa Annabi ya ce, shi ma sai ya yi wafati, da wanda ya yi shekara 47 yana cewa Annabi ya ce. Kai kuwa a tunaninka lalle waye za a gan shi da hadisai da yawa? To don Allah, wannan lissafin yana da wuya jama'a? Wannan arithmetic ɗin nan, 1 plus 1 fa da'iman ai is 2. Ba yadda za a yi ka ba da wata ansa ba wannan ba. Sayyida Fatima radiyallahu anha, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da watanni 6, ita ma ta bi babanta. Haka ne? Kuma a wannan watanni 6n da ta yi, duk waɗanda ke Madina dama musulmai ne, sahabban babanta ne, ba a ma fara musulunta, sababbin waɗanda ba sahabbai ba ma, ba su ma zazzo Madina ba ma, illa ƙalilan. Wa za ta ba hadisi a lokacin? Duk wanda ke wurin duka tare da su aka yi komai. Kuma wata 6 kaɗai ta yi bayan wafatin babanta sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta bi shi sallallahu alaihi wasallama wa radiyallahu anha, wata 6. Ita kuma Aisha radiyallahu anha, mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun a Makka take musulunci, aka zo Madina, aka yi shekaran 10n nan da watanni da ita duka a Madina. Ita kuma radiyallahu anha sai da ta ƙara shekara 47 tana karantarwa bayan wafatin mijinta. To wai sai ɗan Shi'a sai ya zo ya ce maka ba kwa son iyalan gidan Annabi, in ba ba kwa son su ba, yaya za a yi hadisan Fatima guda 10, hadisan Aisha kuma guda 100? Da Aisha da Fatima wa ya fi kusa da Annabi? Ai Fatima ƴar shi ce, to ba kwa son su, shi yasa hadisanta guda 10 ne, ita kuma Aisha hadisanta guda 100. To kuma sai ka gani wanda yake bai da zurfin tunani ko bai da fahimta, sai a yaudare shi da wannan magana. Kuma sai ya ce kai haka ne fa, to ai ita ƴar shi ce, to yaya za a yi ƴar shi hadisin ta guda 10, ita kuma wacce yake ba shi ya haife ta ba hadisin ta guda 100? Kai wannan ba a son ƴaƴan Annabi da alheri, la ilaha illallah. Kaga ba zai gane cewa ƴar shi ɗin watan ta 6 ne ba ta yi ta wafati, matar shi kuma shekaran ta 47 kafin ta wafati. Dan Allah ya ga bambancin da wata 6 da 47, sun ma yi kusa da juna? Ko kusa ba su ba fa, distance ɗin ya yi yawa matuƙa gaya, wata 6, shekara 47. To daɗin daɗawa, wannan ƴar shi ce radiyallahu anha, a gidan mijinta take kwana, wannan kuma matar shi ce, a ɗakin shi take kwana ita. To wa ya fi hadisi? To wato malam, Allah ya saka wa malaman sunna da alkhairi. Shi yasa lalle malaman sunna suna hidima, ba dan haka ba da tintini ɗan bid'a sun gama wawaitar da mutane. Sai a kawo maganan da yake ba haka take ba, kawai sai a wawaitar da mutane. Abin da yasa dan yi wannan bayani kamar na faɗa muku shine, na ga an ce wa an Umar ibn al-Khattabi. To za ga shi ma Umar ai bai da hadisai da yawa, hadisan Umar kaɗan ne. To saboda me? Saboda to wa zai karantar? Wa zai karantar? Duk wanda zai karantar su ma tare suka yi karatun wurin Annabi. To sai ya gani dan bayanan da zai yi din ba su da yawa. Dan ma dai shi Umar wato shugaba ne. To tunda shi shugaban ƙasa ne, za a ji yana yawan ba da umarni. To shi yasa ma har ma aka sassamu hadisan Umar da fatawowi na Umar ba laifi suka yi yawa.
Saboda a matsayin shi kuma na shugaba zai dinga ba da umarni, yana naɗa gwamnoni, yana tura kwamandoji, ana kawo ƙara wurin shi, yana ba da amsa, yana ba da mafita. To wannan shi yasa ma ba dan haka ba ma hadisan Umar din ma da ma ba su yawa ba. Jazakumullahu khairan. To wannan shine na dan ce bari dan tsaya ne dan yi tambihi akai. Muna karatun hadisi ne, amma kuma ai dole mu dinga bayyana yadda aqida take ko? Ana hadisi, ana fiqhu, ko nahwu muke yi sai mun yi magana kan aqida. Sai ya ce mene? Wa anwa ne za mu karanta? Na'am? To wa anwa ne a faɗa min anwa ne ne? To wa an Abi Sa'labata nan ne ko? Daga Abu Sa'labata radiyallahu anhu annahu qala innahu ghaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Khaybar. Tare da shi aka je yaƙin Khaybar a shekara ta 7 bayan hijira, tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa wajadu fi jinaniha basalan, sai suka tarar da albasa a lambuna na Khaybar, wa suman da tafannuwa. Haba malam, fa akalu minhu, suka dinga ɗiban albasa suna ci, wahum jiya'un, suna da yunwa sahabbai lokacin, kaman yadda Aisha radiyallahu anha tace ai ba a taɓa ƙoshi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai bayan da aka ci Khaibar da yaƙi. Amma kafin nan ana ma iya yin wata 2 ba a yi girki ba. Amma bayan da aka ci Khaibar da yaƙi shekara 3 kenan kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wadata. To sahabbai da suka shiga wurin suka ga albasa, suka ga tafannuwa, kuma Balarabe yana son tafannuwa, yana son albasa, suka dinga ɗiba suna ci malam. Falamma raha nasu ila almasjid, da mutane suka tafi masallaci, idza rihul masjid basalun wa sumun, kawai aka ji masallaci ya ɗauki warin albasa da warin tafannuwa, subhanallahi. Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hadhihi shajarati al-khabithati fala yaqrabanna, duk wanda ya ci wannan bishiya mara kyau kar ya kusa da mu. Wa zakara al-hadith bi tulihi, rawahu at-Tabarani bi isnadin hasan, wa huwa fi Muslim min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu binahwihi laysa fihi dhikru al-basal. Wa an Hudhayfah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man tafala tujaha al-qiblati, duk wanda ya tofi a bangon gabas na masallaci, saboda mu nan alƙiblan mu ce gabas ko, to sai mu ce bangon gabas. Jaa yawmal qiyamati wa tafluhu baina ainihi, ranan alkiyama zai zo wannan tofin da yayi a bangon gabas din masallaci, ko majina ne ko kaki ne ko miyau ne, zai zo da shi a tsakanin idanuwan shi, a goshin shi ranan alkiyama. Wa man akala min hadhihi albaqala, duk wanda ya ci wannan shuka alkhabisa mai wari, fala yaqrabanna masjidana thalathan, kar ya zo mana masallaci na kwana 3 har sai warinta ya fita daga jikin shi. Dan tafannuwa tana zama a jikin mutum, idan mutum ya ci tafannuwa kwana 1 kwana 2 ya jera yana cin tafarnuwa, ko fitsari yayi warin tafannuwa zai, in ya shiga bayi ya fita, wani yana shiga zai ji warin tafannuwa, in ya kwanta yayi bacci a ɗakin, ana shigowa ɗakin za a ji ya ɗinke da warin tafannuwa. Annabi ya ce to an bashi kwana 3 gwargwadon cinta, in wanda ya ci ne so ɗaya kar ya zo masallaci, in wanda ya ci ne ya ƙoshi har ta bi jikin shi to kwana 3 an ba shi hutu ya zauna a gida. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi. Al-Imam Malik ya ce ya samu dalili, ya ce wannan hadisi shi ya nuna cewa sallan jam'i ba wajiba bace. A to an ce in ka ci tafannuwa kar ka zo masallaci, inda sallan jam'i wajibi ne sai a ce to kar ka ci tafannuwa kawai, inda za ta hana ka zuwa masallaci. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Dan haka inda a ce sallan jam'i wajibi ne to sai a ce kar ka ci tafannuwa saboda tana hana zuwa masallaci. Inda wajibi ne za a haramta maka ne, amma har da baka hutun kwana 3, maimakon a haramta maka a ce tunda tana hana jam'i to ka daina ci, sai aka ce in ka ci din to kar ka zo jam'i.
A'a, to a hana ka cin mana, sai aka bakka. Wanda inda sallan jam'in dole ne za a ce maka to gashi. Shine abin da Malikiya ta fahimta cewa sallan jam'i sunna ce mai ƙarfi. Sallan jam'i amana ce, alama ce ta imani. Sallan jam'i alama ce ta mutunci. Sallan jam'i alama ce ta kamalan mutum. Har Ibrahimun Nakha'i yake cewa idza ra'aita ar-rajula yatahawanu bi takbiratil ihrami faghsil yadayka minhu. Yace in ka ga mutum yana wasa da kabbaran harama, shi bai zuwa masallaci sai an kabbara, ka wanke hannunka, ba ka bashi, ba mutum ba ne. To kaga bayan duk wannan karfafawa da malamai suka yi akan sallan jam'i alama ce ta imani, sallan jam'i alama ce ta kamala, sallan jam'i alama ce ta mutunci, duka alamomi ne na alkhairi. Amma kuma ba zai sa a wuce gona da iri ba, a ce to kuma wajiba ce, wanda bai yi ba yana da zunubi ko kaza da kaza. A'a, ka dai sani cewa idan baka sallan jam'i, idan an ce mai list ɗin mutanen ƙwarai, ba za mu saka a ciki ba. Kawai ba ka cikin mutanen arziki. Amma dai ba mutumin banza ba ne, amma dai bai cikin mutanen arziki, ya shiga cikin ashabul a'rafi kenan. Banda wannan, cikin abubuwan da za mu fahimta a wannan babin, wato kamshi yana da kyau, tunda an ce wari bai da kyau. A to me opposite ɗin wari? Kamshi. To tunda dai Annabi ya nuna mana wari bai da kyau, to kamshi na da kyau kenan. Da haka irin ƴar kwalbar turaren nan ta ₦500 ko ta 1000 ɗin nan, ka ɗan same ta, ka ɗan sa ta a aljihu. Duk sanda zaka shiga jama'a, ka ɗan ɗauko, ka ɗan goga, ka goga, ka goga, ka ɗan haka, ka ɗan mummutsuke, ka shiga ciki. Idan ka koma gida kuma, ka yi ƙoƙari ka ɗan samu ɗan brush haka, ka ɗan yi buroshi hakan nan, ko asuwaki, ko da babu toothpaste, ka ɗan samu gishiri da toka, ka ɗan dangwala, ko da hannu ne ko da brush ne, ka ɗan wawwanke baki, saboda su ma iyali su ji ka kana ƙanshi. Kada kuma haƙoranka su tattara abin nan, irin dattin nan na haƙori wanda za a ga sun taru, sun taru, sun taru, sun yi dabbare dabbare. Ba shine wata rana a nan ne karatu na ce ma yana da kyau a je a dinga wankin haƙori ba? Har nan cikin su wani ya faɗa min, yana ina ne yawa, na ma ce wankin haƙorin ai bai da tsada, na ce bai wuci 15,000 ba. Suka ce a'a, ina, bai ma kai ba ma. Suka ce 3,000, 4,000 ma za a yi ma wankin haƙori. Haka ne ko? To ka gani, da Allah duka ɗan dinga kyautatawa, saboda matan mu su ma suna da haƙƙi a kanmu. Da haka wankin haƙorin nan kaman duk wata nawa ne kuka ce a dinga yi ne? Ku ne ma'aikatan. Wani wata nawa? 6. To ni ma na kwana biyu ban yi ba kenan. Amma nasu ne na asibiti ne ba ban yi ba, amma na brush ai sai ne sau biyu a rana ma ai. To wannan ka gani yana da kyau din, saboda bakin mutum miyau da ka gani yana da ƙarfi. To kuma miyan yana taruwa a ainihin tushen haƙorin, sai ka gani yau da gobe haƙorin ya tattara abin nan. Me kuke ce mai da suna ne? Kalbis ake ce mai ko? Calculus ba? Yawa, yana tara wannan calculus ɗin. Ka gani in ya taru da yawa kuma sai ka gani babu daɗin gani. To amma ɗan dai 5,000 hakan nan mutum ya je za a wanke mai haƙorin. Kuma sai ya tambaye su ya ce ku ba mata masu wanke haƙori ne? Yawanci ma matan suka fi yi ma. To sai ka tafi da madam, ita ma ka ɗan ba da 5,000, ita ma a ɗan wanke mata nata haƙorin ita ma. Dakta, ba haka ba ne? Duka wannan abubuwa da aka suke ai. To me amfanin muna ta karatu sai mu ta ɗau, sai mu mai da karatun kan albasa kawai? A'a, bayan banda albasan muna da wasu matsalolin daban-daban. Duk waɗannan matsaloli duk a samu a gyaggyara. Musulunci na son tsafta, a ganka tas-tas, kuma abubuwa ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya kawo ilimi da ci gaba, ana ta samun ci gaba a kai. To kusan lokaci ma yayi, tunda sabon babi ne za mu tsaya a nan. Ai mun dai dawo karatu ko? Kaga mun dai yaƙi shedan, an dawo karatu, sai mu tsaya nan, sai ku tuna mun mu tashi babi na 45 ko? To bari mu amsa tambaya ɗaya ko biyu. Na'am malam. Na'am dakta.
Ana samun matsala musamman sallah asuba.
Sallan asuba.
Wallahi kar maka
Haƙorin na bamami malam, bakin na wari malam. Subhanallah.
Matsala sosai.
Yake cewa aiwa mutane tunatarwa musamman sallan asuba. Sallan asuba ɗin nan ne magana kan kuɗin cizo, ne magana kan zuwa da rigan bacci masallaci. Ne da akwai ran da yake za mu yi sallan asuba, zan ba da sallah ranan. Da na tsaya na waigo na kalli wani mutum, ai cewa ne ya fita. Kawai na ce mai fita. Ya ce mai, na ce ka fita, duba kuɗin cizo. Wato ya ɗauko wata malin malin ko ta kakan kakan shi ne, ban san ko ta waye ba, ya zo da ita masallaci. Wato ina kallon shi sai na ga kuɗin cizo kaman guda 5 zuwa 10 suna tafiya haka yararararara hakan nan. Wanda na gani kenan fa bayan ya saba malin malin ɗin, ban san guda 100 nawa ne a ciki ba. Na ce mai malam fita. Ya tsaya, na ce sai ka fita. Na ɓata rai, na ce mai maza maza ya fita daga masallacin nan. Sai da na kore shi daga masallacin, sannan na ce a cika saho muka yi sallah. Ya fita ya dinga zage-zage. Na ce a banza. To zai kama ni ne? To duk ba shi abin nan, mutum sai ya zo ya cutar da jama'a malam. Ai babu daɗi. Maganan wanke baki ɗin nan jama'a, sallan asuba da Allah riga, mutum in zai zo sallan asuba da Allah ya sa riga mai haske wacce kada ya kwaso kuɗin cizon gidan shi ya kawo masallaci. Inda ɗan turare ya ɗan feffesa hakan nan ya zo masallaci yana ƙamshi. Ɗan brush ɗin nan ko babu toothpaste, mutum ya ɗan samu a toka da gishiri ya zuba a leda ko a kofi ya aje a bayin shi ko a ɗakin shi. In ya tashi sallan asuba ya ɗan dangwala, ya ɗan wawwanke, ya ɗan wawwanke hakan nan, saboda dai kada ya fito yana cutar da al'umma. Na'am, Malam Abdulrahman. Na'am. Eh, to ai yafi sauƙi. A'a, to ya sa mana a kafet ko a bangon gabas? Eh. Eh, to wannan ba dai zaka ce yayi laifi ba a shari'a. Domin saboda abin da ya zo ma a hadisi cewa yayi, idan mutum zai yi tofi, kar yayi tofi a gaba gare shi, kar yayi tofi a dama gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi tofi a hagu ƙarƙashin ƙafafun shi. Haka ma ya zo a hadisin. A ranar da muka karanta wannan hadisin ne bayanin cewa lokacin masallacin su yashi ne, shi yasa za a iya yin tofi ɗin a ƙarƙashin ƙafafu. Mu kafet ne ba zai yiwu ba. Amma in a lokacin ne sai mutum ya tona ƙasa da ƙafafun shi ta hagu, sai ya saki miyan, sai ya mayar, sai ya take kawai. A lokacin su haka ake. To mu kuma lokacin mu ma, mu muna yara ma akwai wani malamin mu da yake ce mana cikin dai hikayoyi da muke ji na iyaye da kakanni, ba mu san ingancin shi ba, amma wani malamin mu yana ce mana wai asalin aljihu ma da aka yi saboda zuba miyau ne in ana sallah. Muna yara ne, ban san wani kuma kaga ba za mu iya sanin ina malam ya karanto wannan karatun ba, amma ya ce aljihu asali saboda in ana sallah ne in ka ji miyau sai ka zuba, shikenan baka cutar da kowa ba. Allahu a'lam. A tambayar ƙarshe. Na'am, yawwa, kuma in ka kula aljihu dama a gefen hagu ake aljihu. Malam Abdulrahman, aljihunka a wani gefe yake? Bangaren hagu ko? To dama na aka ce a dinga zubawa, shikenan. Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi mai amfani da haƙurin karantarwa da ingantaccen lafiya da ni da ku baki ɗaya. Ku ce amin jama'a. Na'am. Ya ce malam, shin akwai maganan malamai kan cewa liman idan ba shi da lafiya zai iya haɗa sallah ga wanda yake ma limanci, kuma yaya ingancin maganan in akwai? Ai wannan matsalar na haɗa sallah da Allah tuntuni ba mun daina yin magana ba akan ta. Haɗe-haɗen sallolin nan. To limamin su ne wai bai da lafiya, wai sai ya haɗe musu sallah. Sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ashe ba yayi kwana 5 yana jinya ba? Kwana 5 ɗin nan da yayi yana jinya, haɗa sallah yake yi? Ai bai haɗa sallan ba.
Abubakar radiyallahu anhu, na'am, Sayyidina Ali da Sayyidina Usman da Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib su suka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sa hannun daman shi a kafaɗan wannan, hannun hagu a wannan, suka taho da shi cikin masallaci. Suka zo suka aje shi, yayi sallah a zaune, Abubakar yana yi a tsaye. Ya hau mimbari ya zauna, ba zai iya tsayuwa kan mimbari ba, yi wa mutane bankwana. Ya koma ɗaki. Don haka har da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciwon ajali, ya fito ya yi jam'i. Saura ya bar wa Abubakar, muru Ababakarin falisalli bin nas. Amma daga cikin sallolin akwai wanda Abbas da Ali radiyallahu anhuma suka fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yau mutane sallah, gashi nan a Bukhari da Muslim. Kuma bai haɗa sallan ba, kuma an ci gaba da yin kowace sallah akan lokacinta. Matsalan haɗa sallan nan fa da ake magana akan ta fa, wani sauƙi ne fa da aka kawo shi fa a wani ƙuntataccen babi. Ba wai kawai cewa arada Allah ya hurija ummatahu, kawai ya haɗa sallah kawai dan kada mutane su damu. Kawai in ba ma so mu damu, kawai sai mu haɗa sallah. Mu ƴan damuwa ne. Allah ya sauke. Imam, akwai wani ta'liq? Na'am, jazakumullahu khairan. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ƙasar mu Najeriya, wato babu lokacin da take buƙatan addu'a irin wannan lokaci. Muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna sadda mu alƙibla madaidaiciya. Allah ya nuna sadda mu zuwa ga alƙibla madaidaiciya. Allah ya sanya mana alƙibla madaidaiciya a wannan ƙasa tamu. Mu yawaita addu'a, mu yawaita addu'a, saboda babu wani abin da yake tafiya daidai, kuma kowa ma ya faɗi haka. Wannan ba magana ce ta siyasa ba ne. Su 'yan siyasan suna cewa abubuwa ba sa tafiya daidai, sun kasa ganewa. Sarakuna na faɗa, malamai na faɗa, talakawa na faɗa, kowa na cewa wannan abu kamar an ce mana je ka ka gani. Kowa na cikin damuwa. Kun ga yadda muke faɗan damuwan nan? Wallahi inda za ku zauna da gwamna za ku ji ya ce shi ma abin ya dame shi, ya rasa yadda zai yi. Yadda muke faɗan damuwan nan, inda za ku zauna da shugaban ƙasa zai ce shi ma abin ya dame shi. To don haka wane ne abin bai fi ƙarfin shi ba? Allah. Allah ne kaɗai abin bai fi ƙarfin shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mafita ingantacciya a wannan ƙasa tamu, fi salamati wal afiya, fi salamati wal afiya, fi salamati wal afiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين مالا.